Akhdari da muka so makarantawa, muna son kowane ɗalibi ko kuma manya ko kuma waɗanda suke manyan malamai da tunda ana jefa shi a ɓangarori daban-daban na Facebook, group group na WhatsApp, wannan gashi nan dai. Kaga ba ya taƙaitu ba ne da su waɗanda za su buɗe littafin Ahadarin ana karanta masu suna bi, har waɗanda za su saurara a social media za su buɗe. Kuma muka dubi muƙaddama na mai Ahadari, shine Abdulrahman, ya yi mana muƙaddama wadda ta ishi mutane su tsare dokoki na Allah. A ciki ne yake ce mana wayajibu alal mukallafi, ya dinga kawo mana abubuwa wanda yake wajibi wajibi ga musulmi ya aikata. Kun gane, abu kaza wajibi ne, abu kaza wajibi ne. Kun ga kamar jiya da muka karanta littafin, waɗanda suke bibiyan mu sun ga wannan karatu. Sannan ya kawo a cikin wannan muƙaddama nashi, ya kawo mana abubuwa 20 waɗanda ke cewa haramun ne, haramun ne baligi mukallafi ya aikata su: giba, annamimanci, abin ganin riya, ƙarya, hasada, abin ganin jiji da kai, girman kai da kinginsu. Kun ga yanzu muka dubi jiji da kai, mutum yana jiji da kanshi, yana ganin ya isa kan abu. Daɗa shi mai kuɗi ne, ya ga talakawa ba komi ba ne ba, ya riƙa jiji da kai gare su, ko kai ilimi gare ka, kana ganin waɗanda ba su da ilimi ba komi ba ne. Da irin su ru'yatul fadali, ka riƙa ganin kai fifiko akan kafi mutane, ko ɓangaren kuɗi, ka riƙa ganin kai isasshe ne, mai kuɗi ne, talaka ba komi ba ne wurinka. Ko kai profesa ne, kana ganin wanda bai kai wannan matsayi ba ba komi ba ne. Kun gane? To kun ga duka wannan ɗabi'u ne wanda mai littafin ya karantar da mu yadda za mu iya ganewa. Yana da kyau mu bibiyi wannan karatu. Sannan kada mu manta, ba wai Ahadari kaɗai ba ne, muna da risala wanda mun faro ta ta Abu Muhammad Abu Zaidu Alƙirawani, wanda mun faro tun daga farkonta har yanzu mun kai darasi na 43. Idan aka nema, za a samu, mai bi ma zai bi ta wannan karatun. Akwai Riyadus Salihina, wanda cikin hukuncin Allah ga sunan dai, in Allah so aka bibiya, sai kuma azuzin da ake yi wanda suna tafiya, duk insha Allah aka bibiye su za a sami wannan. Duka fatanmu, muna da laifuka, zunubai da kurakurai da kinginsu, kuma a cikin karatun nan muna yin kurakurai da yawa, amma muna fata Allah ya yafe mana kurakuran, ba don ganganci ko wani abu ba, ko da ƙarancin ilimi ne. To babban abin da dai manufar take, samun lada da kuma isar da saƙo. In an yi kuskure da ya kai guda kaza, to za a sami kila wanda aka yi daidai guda kaza. To wanda muka yi daidan, Allah ya karɓi ayyukan. Wanda muka yi kuskure da wauta da rashin ilimi da ajizanci, muna roƙo Allah ka yafe mana. Wannan shine takaitaccen.